أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda muka zo domin taya ɗaya daga cikin sababbin hakimai da aka naɗa su jiya. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar da sunanka da kuma sarautar da aka yi maka jiya.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sunana Shehu Yaro, makaman raya ƙasan Zazzau. Alhamdulillah.
To, ranka ya daɗe, masu kallo da saurare za su so su ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwanka.
Tarihin rayuwana a taƙaice dai, an haife ni a Disamba 1954. Na yi primary school a Ƙofan Gayan Junior Primary School. Allah ya taimaka na ci jarabawa na zuwa senior primary school. Na je Babban Dodo Primary School, nan ne senior primary school. Aka yi common entrance kuma Allah ya sha na ci with the flying colors, na ci sosai da sosai. A lokacin nan wanda ya ci jarabawa mafi kyau yana zuwa Government College. To ne a wannan shekara Allah ya taimaka, wasu organization a Ingila suna neman yara irinmu. Suka zo nan arewa suka kwashi yara guda 12, mutum ɗaya daga kowane province a lokacin nan. To ina ɗaya daga cikin wanda muka je Ingila a wannan shekara. Ni na wakilci Zazzau province. Yawa muka je mu 12, muka yi makaranta, muka yi secondary namu a can, muka yi A-level namu a can, muka yi degree namu a can. Kana muka dawo. Ni ne graduating 1976, na dawo ne NYSC for one year a Kwara State. Daga nan sai na fara aiki with the Kaduna State Minister of Agriculture. Na ɗan aiki briefly, sai na joining kuma Nigerian Grains Board. To sai lokacin zamanin mulkin Babangida aka rufe duk commodity boards. To daga nan sai na dawo bankin manoma, na ci gaba da aiki na bankin manoma. Na yi aiki a garuruwa da dama. A nan dai na ritaya a 2011, a nan na ritaya. To a taƙaice dai shi ne tarihi na. To tun daga na ritaya kuma ina nan a pensioner ɗina, in ɗan consultancy ya samu a yi. In kuma bai samu dai muna cikin yin consultancy ne privately. Insha Allah.
To jama'a za su so su ji wani irin godiya za ka yi ma Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya sa aka naɗa ka wannan sarauta ta makaman raya ƙasar Zazzau.
To alhamdulillah, shi godiya ga Allah wajibi ne ala kulli halin da mutum ya sami kanshi, balle ya sami kanshi a cikin abin da ake nema. Kakanninmu sun nemi wannan abu, sun yi addu'o'i a kansu, Allah bai nufa sun samu ba. Iyayenmu ma sun nemi wannan, sun yi addu'o'i a kanshi, Allah bai nufa sun samu ba. To mu ma cikin yardan Allah mun yi addu'o'in kuma Allah ya nufa, albarkacin addu'o'in da suka yi iyayenmu da kakanninmu mun samu yau. So godiyanmu ga Allah ba shi da iyaka. Alhamdulillah kasiran ala kulli halin. Godiyan ba shi da iyaka zuwa ga tabaraka ta'ala insha Allah. Mun gode mishi kuma mun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna bin tafarkin bayinsa managarta insha Allah.
To wani godiya za ka yi ma mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli da ya naɗa ku wannan sarauta a jiya?
To shi mai martaba Sarkin Zazzau na 19, Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, tun sanda muka je muka mishi godiya, mun nuna mishi ƙaunanmu da alaƙanmu da shi. Kuma wannan ƙauna da alaƙa yana nan har abada insha Allah. Tun da ƙauna ne da muka gada wajen iyaye da kakanni a tsakaninmu da su. So mun yi godiya, matuƙan godiya gare shi da Allah ya nufa ya raya gidan mai martaba Sarkin Zazzau Abdulsalami. An yi sarakuna ɗaya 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 misalin 15 bayan mai martaba. To Allah bai nufi raya gidan mai martaba Abdulsalami zai zo a hannun wani daga cikinsu ba.
Sai ta faɗa kan sarki mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu, Ambassador Ahmad Bamalli. So muna mishi matuƙan godiya da farin ciki da kuma fata nagari, fatan alheri iya tsawon rayuwar shi insha Allah.
To wani irin godiya za ka yi ga wanda suka zo nesa da kusa domin su taya ku murnar wannan sarauta da aka yi?
To alhamdulillah, gaskiyan magana an nuna mana ƙauna. Da jama'an gari sun nuna mana ƙauna. Tunda mun ga taron dai da ba mu taɓa ganin shi ba a bayan wannan ne da aka yi. Da wanda suka je fada don su shaida wannan naɗi da aka yi, da wanda suka taru akan hanya suna mana jinjina har muka dawo gida, da wanda suka zo gida ɗin. So mun ga taron ne, gaskiyar magana ba zan ce na taɓa ganin wannan taro a rayuwana ba. So sun nuna mana ƙauna ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma mun musu godiya ƙwarai da gaske. Muna tare da su 100%. Mun yi murna kuma mun yi godiya. Mun yi godiya, mun yi godiya, matuƙan godiya gare su. 'Yan uwa na kusa da na nesa da mutanen gari duk sun zo, da 'yan majalisar sarki da sauran hakimai da sauran malamai na gari duk sun zo sun mana murna, sun mana godiya insha Allah. Wannan kuma alama ne mun iya kakanninmu sun zauna lafiya da su, iyayenmu sun zauna lafiya da su, mu ma muna zaune lafiya da su insha Allah.
To a ƙarshe, a madadin shafin Ƙasar Zazzau a jiya da yau, muna taya ka murna wannan sarauta da aka samu. Allah ya riƙa ma, Allah ya maka jagora, kuma Allah ya ji ƙan sarakunan da aka yi a masarautar Zazzau gaba ɗaya, tun daga Sarkin Zazzau Malam Musa har zuwa Sarkin Zazzau Shehu Idris. Shi kuma na yanzu muna masa fatan alheri, shi ma Allah ya ci gaba da riƙa masa. Ku kasance da mu a cikin shiri na gaba. Naku Rashid Abubakar.
Alhamdulillah, mun gode ma wannan shafi na Ƙasar Zazzau jiya da yau a Facebook, don shafi ne mai mahimmancin gaske, jarida ne mai ƙarfin gaske, musamman a masarautar Zazzau. Muna ji da ita kamar yadda suke ji da mu. So mun gode zuwan naku da kuka ba mu wannan lokaci muka yi wannan takaitaccen bayani game da rayuwarmu, game kuma da nuna godiyarmu ga mai martaba da kuma nuna murnarmu ga jama'a da suka nuna farin cikinsu da samun wannan abu da muka yi. Mun gode gaske. Allah shi albarka, Allah shi albarka, Allah shi albarka.